Billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu a wannan shiri mai tarin albarka da muka ɗauko hira da Alhaji Dr. Abdulmanaf Yunusa Sarina, muna muku barka da dawowa hutu rabin lokaci da muka je, da fatan ana biye da mu. Alhaji, ba tare da ɓata lokaci ba, zan so ka ɗora mana bayani akan harkar da kusan a yanzu ka fice a kanta. Ɗaya daga cikin harkar da ka fice a kanta ita ce harkar mai, sana'ar mai. Menene farin ita wannan sana'a taka? Bayan duk da can baya kun faɗi irin abubuwa gwagwarmaya da aka yi ta yi na rayuwa da canje-canjen sana'a daga wannan zuwa waccan, daga waccan zuwa waccan. Yaushe kuka fara harkar mai?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Alaikum salam.
Wato, ana gafarta malam, kamar abin da na gaya maka, a harkar da muke ta sufuri ita ta assasa harkar mai.
Ok, ta yaya?
Yawwa, abin da muke yi, muna yin dako ne. Muna da motoci na ɗaukar mai. Muna zuwa muna ɗauko kayan major marketers, ma'ana kamar su Total, su Mobil, su AP da sauransu.
Daga ina kuke ɗauko su?
Muna ɗaukowa daga Lagos zuwa arewacin ƙasar gabaki ɗaya, ko daga Port Harcourt ko daga Warri. Babu inda ba ma ɗauko. Inda duk akwai kaya, to motocinmu suna zuwa suna ɗauko wannan kaya suna kawo inda duk kamfani suka ce mu kai musu. Ba mu da zaɓi.
Ma'ana gidajen mai kuke wa dakon kaya daga can inda ake ba su mai ku kawo ku ajiye musu.
Kwarai, haka ne. Haka ne, haka ne.
To.
To, na abu da muke yi sai ta sa mun sha'awa, ni ma ya kamata in gina gidan mai domin in sake ba da gudunmawa ta ga al'umma na wajen aikin yi.
Masha Allah. Ana wannan tunanin shine fara zama.
Wannan shine fara zuwa mu, ya za in taimaka wa mutanenmu ba su aikin yi? Motocin nan da muke tafa da su muke aiki, mun ba da aikin yi, amma ya za a yi mu sake haɓaka, domin muna da yara matasa da suke tasowa ba su da aikin yi. Ta yaya za mu taimaka mu ba su aikin yi? Wannan fara zuwa mu. Sai na tunani na fara gina gidan mai guda ɗaya a garin Tamburawa a cikin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ta jihar Kano.
A lokacin kafin a yi Kura kenan local government.
Kamun a yi Kura. Da na gina wannan gidan mai, dama sunan kamfanin Sani Brothers. Wannan shine uwa, shine uba, wannan kamfani na Sani Brothers.
Ana kamar sunan yayan ku kenan.
Yawwa, family business kenan.
Ok, da shi aka fara.
Dukkanmu da shi muka fara.
Da Alhaji Abdullahi da Sani, Kaka, Alhaji Garzali, ga Alhaji Ga Alhaji Mahmud.
Da Ali Sani, da ni, ga Garzali, ga Mustapha, ga Mahmudu. Yawwa, duk muna ciki.
Kowa yana da motocinsa.
Kowa yana da motocinsa.
Da yake zuwa ake ɗauko.
Ake ɗauko kaya.
Ake kuke iya gane wannan na wane ne, wannan na wane ne, kuma ba a samu abun bai wannan ba. Na ga kamfanin ya haɓaka shi, musamman Sani Brothers da yawa.
Sai malam, ba abin alfahari ba, samun gida da mahaifi ya tarbiyyar 'ya'yansa irin namu da wahala. Sai ka tona, ba wai ba a samu ba, amma za ka tona. Mahaifinmu ya mana tarbiyya, saboda haka tarbiyyar da imana a kanta muke har yau. Ba za ka taɓa jin kanmu, kai ba ka san ma waccan motar wani ba, waccan motar wani ba. A'a, motoci ne na kamfani ai.
Shi kenan kawai ya sana.
Mota
Suna da
a waje ba za ka san motar waye waccan, motar waye waccan ba. A'a, sai mu da muke da su mu muka san ni ina da guda biyar ne, wancan yana da guda 10 ne, wancan yana da guda 20, wancan yana da ɗaya.
Mana duk da aka taso kuna kowa a cikin ku sai fara tunanin ya sai mota ya ringa dora ta akan waccan harka ta dako, ya ringa zuwa yana ɗauko kayan
Ƙwarai da gaske, haka ne, haka ne.
Ok, shine wannan kamfani kuka taru ka samu masa Sani
Sani Brothers, eh, shine.
Masha Allah.
To lokacin da kuke cikin wannan shi kai tunanin menene abin da kuma za ka yi ƙari na nemo wa al'umma mafita?
Shine na yi tunanin in gina gidajen mai.
Gidajen mai.
Domin in baiwa matasa aikin yi.
To amma a lokacin nan kafin a fara, al'umma ta fara ganin Azman ya fito, ma'ana an liƙa gidan mai wannan gashi Azman Oil, da duk gidajen man na Sani Brothers ne.
Haka ne.
Shi ma wannan haɗakar irin waccan ce, ma'ana dukkan ɗaiɗaikunku sun bubbuɗe wannan gidajen man, koko a lokacin nan naka ne kawai?
To a gaskiyar magana, a lokacin nan ni kaɗai nake da gidajen man.
Sai dai su ragowar 'yan uwa suna da motoci.
Su suna da motoci, amma gidajen mai a lokacin a gaskiyar magana nawa ne, tunda kamar abin da na gaya ma, abu ne, abu nawa na Laisani ne, Abu nawa na Alhaji Audu ne, Abu nawa na Mustapha ne, su ma haka abu na Dr.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Abdulmanaf Yunusa ne.
Gaskiya ne.
Yawa.
To yanzu farin harkar ka ta mai, da gida ɗaya ka fara, da gidan mai ka fara?
Da gidan mai ɗaya na fara, wannan yake a Tamburawa.
Tambura. Shekara na nawa yanzu kenan, Alhaji?
Yanzu wannan gidan mai nawa zai kai shekara 27.
Wanda aka fara da shi?
Wannan na fara da shi zai kai shekara 27.
Kenan kaga Alhaji, in na fahimce ka, tun kafin a fara mutane wanda suka shigo harkar mai, lokacin da aka dan fara wahalhalun mai ɗin na zamanin Babangida, haka ku tun kafin nan ma kun fara?
Ni ina da gidan mai.
Kaga ba ma'ana irin cuwacuwan nan bace ko neman kuɗin lokacin nan ne kawai taso. Akwai wanda ai sun shiga harkar sakamakon wannan abu.
Ya ni sana'a ce na ɗauke ta, saboda a yanzu idan tafiya ta yi tafiya, zan iya gaya maka gidajen man da nake da su ma. In tafiya ta yi tafiya, zan iya gaya maka yawan ma'aikata da suke aiki a ƙarƙashin kamfanin na.
A ai muna buƙatar wannan saboda al'umma su fahimci cewar ba wai kawai ka je ka buɗe kamfani ba ne ko ka buɗe abu kawai saboda kai ka dinga samu. Kamata ya ka nemo al'umma mafita, wanda shine ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da ƙasashe dama kamar ita ƙasar mu Najeriya dama tana ƙarfafa irin waɗannan masu kuɗaɗe su ringa buɗe kamfaninnika ta yadda za su buɗa wa al'umma su ma su amfana, ba wai shi ne kamfanin kaɗai abin ya takaita a gare shi ba. Da haka menene zan so mutane su san meye bambanci tsakanin, ma'ana dai kamar ba wani abu ba ne ya ja ka buɗe Azman ka sa masa wancan suna bayan gashi kuna da Sani Brothers. Menene ƙarin bayani da za ku yi akan wannan? Azman, taya sunan ya fara, kuma me tunanin da
Magana ta gaskiya, babu wani dalili da isa na kafa kamfanin Azman sai a duk lokacin da kake ma'amala ai buƙatar ka ci gaba.
Gaskiya ne wannan.
Muna da yawa. Da can Abdulmunafi shi kadai yake harkar mai. Yau 'ya'yan Abdulmunafi maman suke so su yi, balle 'ya'yan 'yan uwana, balle 'yan uwana. Sai na ga cewar to mu ƙara kamfanin ya zama biyu. Sani Brothers, kamar abin da na gaya, ita ce uwa, ita ce uba. To wannan subsidiary ne na Sani Brothers Azman. Sai muka ƙara kamfanin. Allocation NNPC take bayarwa in tana da mai. Idan da Sani Brothers misali mota biyar, sai muka ce to ga ma wani kamfanin shi ma ba shi biyar.
Kaga an ƙara ƙara.
Kaga an ƙaru.
An ƙaru, gaskiya ne.
Idan ba a ba mu, 10 za a bamu. Sai muka tafi da wannan layi. To kaga wannan shi ma na ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa aka ƙara faɗaɗawa.
Gaskiya ne.
Tunda akwai bukatun na man, ko da bukatun karuwa suke, yawan al'umma, yawan jama'a, To yawan buƙata, yawan kasuwanci, yawan buƙata.
Jama'a. Gaskiya ne Alhaji. Kusan duk wanda yake yawo a jihohi na arewacin Najeriya zai wahala ya shiga garin, ko kuma in ce zai shiga jihar da babu Azman Oil and Gas.
Gaskiya ne.
Gidajen mai.
Gaskiya ne.
Ina ga a cikin jihohi 19 da muke da su a arewa, ina ga ba tafi jiha, ban sani ba dai, kwanakin baya can naje Kamar wata hira da muka taɓa yi da kai, ka taɓa faɗa, ina ga a Adamawa ne a da baka da shi, ina ga.
Da Adami Duguri da Yobe.
Ko da Yobe. Yawwa, kaga 16 jihohi 16 na arewacin nan kusan duk kuna da Azman.
Haka ne.
Kamar yadda kuma ka faɗa, manufarka ta farko shine taimakawa Al'umma.
al'umma. Kwarai kuwa.
Ɗaukan ma'aikata. Yanzu ko za ku iya ba mu alƙalman ƙididdiga na ma'aikatan da suke ƙarƙashin ku, kama daga direbobin motoci da yaransu wanda suke ƙarƙashin ku kuke biya, da kuma ma'aikata da suke aiki a wannan gidajen man?
To, algafarta malam, ina da kamfaninnika a yanzu guda biyu. Saboda hirar da kake da ni a yanzu kake hira da ni.
Gaskiya ne.
Kuma kana so in baka yawan alƙalaman al'umma suke ƙarƙashin waɗannan kamfaninnika Suke amfana.
suke amfana. Suke cin abinci.
Kamfaninnika na uku ne. Akwai transport, ina da motoci masu ɗaukar kaya, masu ɗaukar kayan mai, aƙalla a ƙasar sun fi guda 200.
200 na
200 masu ɗaukar mai. Ina da gidajen mai na wani kaina na da na al'ummata, na jama'ata, sun kai guda 100.
Sun kai 100.
100.
Na san shekara 1.5 zuwa 2 mun taɓa wata hira da kai a lokacin da ya 50 da wani abu ne.
To, sun kai 100 yanzu, ina tabbatar maka.
Masha Allah. Masha Allah.
Allah ya wata sana'a ta jirgi. To, ina da ma'aikata ma a wannan layin.
Eh, wanda za mu zo
To, ai ma'aikatan da nake da su a yanzu a ƙarƙashin kamfanin na sun kai 10,000, mutum 10,000.
10,000.
10,000.
A ƙarƙashin Azman.
A ƙarƙashin Azman.
Azman,
Azman, a ƙarƙashin Azman, da direbobi da bakanikai da yaran mota da masu gadi da manomomi da yaran gidan mai.
To Alhaji, in ba za ka damu ba, saboda wannan abin yana da tasiri gaskiya, nawa ne ƙarshen albashi na ƙasa wanda kusan ma'aikaci a cikin ma'aikata 10,000 nan suke ɗauka?
Mafi ƙanƙantar salary ɗinsu ma'aikata, mafi ƙanƙantar salarin da ake biyan ma'aikata naira 13,500.
Masha Allah.
13,500.
Masha Allah. To kaga wannan ba ƙaramin taimako aka yi wa al'umma ba. Kuma dama ɗaya daga cikin manya-manyan manufofin da ake ta kira dama kenan akan cewar masu kuɗi, attajirai ire-iren ku da ma wanda ba su kai ku ba da kuma wanda suka ɗara ku, su ringa buɗe irin wannan domin mai ƙoƙarin samo al'umma ma'ana wata mafita daga irin mawuyacin hali da ake ciki na rashi ko makamantansu.
Gaskiya. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Fatan mu dai shine, Alhaji, a ƙara ƙaimi akan wannan abubuwan. Gaskiya wannan alƙalma, masha Allah, gaskiya alƙalma ne da akwai jan hankali da yawa akan su, kuma suna da wannan.
Gaskiya ne.
A yadda aka taso ɗin a ce a yanzu akwai mutum 10,000.
Ƙwarai kuwa.
Wannan 10,000 a mutum ɗaya ɗaya kenan, wanda a ƙarƙashin wani Za ka ga mutum ɗaya shi kuma yana da iyalan da sun kai 10, wani sun kai 10, wani suna da yana da To, Yawwa, sun ta'allaka kansu.
A mutum ɗaya ɗaya ne, eh. Shi ma kansa suka ta'allaka.
To kaga shi karan kansa abu ne yaɗo ne abin ake ta yi.
Ƙwarai kuwa. Sosai kuwa.
Wanda gaskiya wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne.
Sosai kuwa.
Fata Allah subhanahu ta'ala ya ƙara haɓaka waɗannan ya kuma ƙara ba ku zuciya ta ƙara buɗaɗa wasu wannan, a ƙara shigo da yaran mu su ƙara shigowa domin su samu aiki.
Amin ya Allah, amin. Amin. Amin.
Akwai wata mai tambaya mai matuƙar muhimmanci da nake so masu kallon mu, na san suna da kishirwar jinta. Alhaji, ana yawan tuhumar masu harkar mai ko sana'ar mai da gallazawa al'umma a yayin da ya kasance mai yayi karanci a ƙasa. Ana tuhumar su da cewar sukan siyo kayayyaki ko su ɗauko man nan ko su siyo shi, amma sai su zo su ɓoye shi sai ya yi tsada tukunna, sannan sai su zo su wannan. Abin da sa na taɓa wannan gabar Alhaji, zance ne da mutane kowa yana yin sa ne yadda ya ga dama. Zai iya yiwa ba lalle ba ne ba al'umma su samu menene ainihin hakikan abin da yake faruwa. Ku kuma masu wannan harkar ana zalunta ku koyaushe, ana ta tuhumce tuhumce da makamantan irin wannan.
Gaskiya ne.
So zan so masu kallon mu gaskiya su san menene yake faruwa ne, wani irin kuke shiga wanda har ya kai ga ake muku irin wannan zarge-zarge.
To, a gaskiya algafarta malam, duk mutumin da baya cikin layi na wannan sana'a, wato fahimtarsa akwai ɗan saura.
Zai yi Gaskiya ne.
Mutanen da suke zargin ana ɓoye mai, magana ta gaskiya ba gaskiya a ciki.
In babu, babu, inda akwai da akwai.
To, ya abin yake, Alhaji? Muna buƙatar fashin baki.
A ala gafarta malam, a matsayinka na ɗan kasuwa, wanda ɗan kasuwan nan wasu da yawa, da yawan mu muna zuwa banki mu ranci kuɗi. Kuɗi na banki ne, sai ka je ka siyo kaya ka ajiye shi, ka ce sai wani lokaci ko abu da za ka fito da shi ka sayar. Wannan gaskiya kuskure ne, ba gaskiya ba ne wannan zancen. Za ka ga cewar hukuma tana faɗa cewar an sami short of na kaya, amma ba da daɗewa ba komai zai zo daidai. Ala kulli halin, matatunmu da ba sa aiki suna kawo wata matsala ta rashin wadatar kaya, kuma demand da ake da shi, buƙata da ake da ita ta karu.
Ya ƙaru, ya ƙaru. Gaskiya.
Ka duba yawan ɗan adam ɗin da yake a ƙasarmu, ba kuma ma
Har waje.
Yanzu misali, bari in gaya maka, Kano cibiya ce ta kasuwanci.
Gaskiya ne. Haka dai.
Daga ko'ina za a to kasuwanci Kano.
Gaskiya ne.
Saboda ba zai ishe ta ba. Mutumin kamar ya zo Kano kasuwanci, mutumin Nijar ya zo Kano kasuwanci, mutumin Adamawa ya zo Kano kasuwanci, mutumin Borno ya zo Kano kasuwanci.
Duk kuna ba su mai.
Dole su sha mai, ai kasuwanci ka zo ba ka ba ka sai kaya ai a mota za ka zo, ai motar nan mai za ta sha.
Gaskiya ne.
Kuma ana magana sai ka samu irin ai
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, to saboda haka demand ɗin yana da yawa. Fatanmu Allah ya sa matatunmu su kawo kuma ma a samu ƙarin waɗansu, domin kuma suna aiki full capacity, abin da tacewa suke yi ba zai ishe mu ba, sai an samu ƙarin refinery. Wannan refinery da aka yi su da wannan population, misali idan da population ɗinmu miliyan, misali miliyan 10 ne, to ta kai misali miliyan 30, ya za su yi serving ɗinmu? Ba za su yi ba. Dole ne sai manya-manyan attajirai da gwamnati sun zo sun ƙara refinery. Wanda alhamdulillah muna da labarin wasu suna yi. In Allah ya ba da iko aka gama, to insha Allah za mu rinka samun sauƙin matsaloli.
Ma'ana tashin da man ba wai da ku 'yan kasuwa ba ne ba?
A gaskiya ba mu ba ne. Magana ta gaskiya ba mu ba ne. Duk wanda yake zargi to yana yin zargi ne tunda baya cikin system. Amma ka ina matsala take?
To ya za ku yanzu, Alhaji, da tashin mai, farashin tashin mai ko saukarsa na ƙasashen duniya da yanzu da ake fama da shi? Shin wani yana tasiri a irin sana'o'in ku na harkar mai? In na ce yana tasiri a sana'o'in ku, ma'ana yana tasiri ga al'ummar da kuke kawo mai wanda suke amfanuwa da shi?
A'a, tashin mai
ko saukarsa
na ƙasashen waje da yake yi, to wannan abu ne wanda ya shafi hukuma. Saboda yanzu misali duk duniya an san mai yana karyewa. Duk ƙasashen da suke da arzikin mai suna ganin cewar farashin mai a duniya yana karyewa.
Yana karyewa, gaskiya ne wannan.
So to amma ba mu da muke retail ba, mu 'yan kasuwa ne da muke sayarwa a gidajen mai. Lokacin da idan gwamnati ta tun da yanzu da ake ciki, gwamnati tana cewa za ta rage farashin mai, zai dawo watakila ma 85 ko ƙasa da 85. To me yasa gwamnati take cewa za ta rage farashin mai? A ina saboda kasuwarsa ya faɗi a duniya. Wannan watakila ma idan tafiya ta yi tafiya, tunda in ka ba nan gaba cikin shekarar me ya kake gani ya sake in ba haka.
Kaga an sake ragewa.
Masha
Muna fata.
To, alhamdulillah. Alhaji, kana fata?
Eh, ya rage ba a rage ba, muna fata.
Don saboda kaga ai ba kowane ɗan kasuwa ba ne ba da yake ci harka zai so.
To ya laga man da ake sayawa naira 65 aka mai da shi wata shekara 140, daga 140 ya dawo 97, ya dawo naira 50 ko naira 60, sai ne inda haka kasan za ka rage wata ran.
Gaskiya ne wannan. To wannan shine abin da ya kamata a ce 'yan kasuwan mu
Yawwa, inda za ka rage shi wata
Bisa ai da gangan ne kusan, ko kuma in ce ina sane ne wannan din, dan gaskiya ba kowaye zai yana cikin sana'a, yana cikin harka, kuma alhamdulillah ya ji an ce kuma za a wannan ya iya yarda da wannan, dan wani shi a tunaninsa na kasuwa koyaushe kawai yayi sama.
A Wannan ba haka ba ne.
Bai tunanin wannan kuma kuskure ne wannan gaskiya.
A kuskure ne ƙwarai kuwa.
Tunda da mutum ya ga da yadda ya fara din ya kai matsayin da ya kai, kuma jarabawa ce a kowane lokaci za a iya shiga cikin ta.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Alhaji, wace matsala gidajen mai, ko in ce ma'aikatan gidajen mai, kuke fama da su? Tunda mutum da yake da gidajen mai ko yake kula da gidajen mai wajen sama da guda 100 a faɗin ƙasa, dole akwai matsaloli nan da can da zai ta cin karo da su.
To ai ana gafarta malam, shi matsala a harka ta rayuwa ta yau da gobe ai aba ce wacce take ruwan dare. Ba za ka rasa abubuwa, wasu abubuwa haka, can an dan samu matsala, can an dan samu matsala, ba ka rasawa.
Eh, wacce tafi ci muku tuwo a ƙwarya a wannan sana'a?
To, wacce ta ci mana tuwo a ƙwarya ita ce wasu yara da ba sa haƙura da yadda Allah ya ajiye su, sai a rinka samun son zuciya tare da su. Kai za ka zo ka yi ciniki, duk cinikin gidan mai ciniki ne na kuɗi cash, ba ciniki ne na bashi ba, ba ciniki ne na takarda ba. Ko POS ɗinan da kake gani, wasu da yawa ba amfani da su a gidan mai. Zuwa ₦200 ka biya ₦200, ka sayi naira 5,000 ka biya 5,000.
Gaskiya ne.
To sai ka samu wasu yaran sun sa bukatu a zuciyarsu fiye da samunsu.
Ma'ana cikin yaran da suke sabin Masu sai da man.
Masu sai da man. Eh, masu sai da man. Ta ga cewar mutum ya zo yana samun shortages na biyan kuɗi, ka yi cinikin misali, ka yi cinikin 50,000 misali, inda yaran da yawa kuma shift ake yi, sai ka zo ka ga cewa a 50,000 ɗin nan ba 1,000 ko 2,000, ina take? Ya haka za ka samu short? Abu ne wanda yake lida mita ce take reading. Samun 1,000, ka sa mutum 1,000 baka 1,000, ya za ka zo ka samu ka biya ba 1,000 ko 2,000? Nawa da ake samu? To wannan ana samun matsaloli irin wannan tare da wasu yaran. In sun sa son zuciya, ya ga cewa suna zuwa suna balas, kuɗin su ba cika.
Wannan wanda yana nan da yawa wannan.
Eh, ana samu, ana samu.
Direbobi ba?
A to ai ita magana ta direba.
Mai, ko in ce ma'aikatan gidajen mai kuke fama da su? Tunda mutum da yake da gidajen mai ko yake kula da gidajen mai wajen sama da guda 100 a faɗin ƙasa, dole akwai matsaloli nan da can da zai ta cin karo da su.
To ai ana gafarta malam, abu ne tun da sana'a ta haɗa ku, sai dai ana haƙuri da juna.
Insha Allah. Alhamdulillah. Alhaji, menene ra'ayi, me kiran da za ka yi wa 'yan kasuwa, 'yan uwanka masu harkar mai, a irin wannan gaba da al'umma suke fatan samun mafita game da wahala, ko kuma in ce dan karanci na mai da ake fama da shi a
Ai malam, ina so in gaya maka, yau Talata 28 ko 29 ga wata, in Allah ya yarda, daga nan zuwa ƙarshen satinan za ka ji labarin ko ina mai ya wadata, ba wahalarsa.
Masha Allah. Saboda me ka faɗa ka daidai? Na san kana cikin tsarin.
A yi to ai shi ne gwamnati ta yi ƙoƙari sosai, ta kawo mai
Masha Allah.
sosai. Ina tabbatar maka in Allah da daga nan zuwa ƙarshen satin nan abin ya zama tarihi. Dama ita wannan harka ai ana yi, Wata ɗaya, wata 2, in irin wannan situation ya zo, kamar na irin wannan dogon hutu na tafiye-tafiye, duk mutane suna tafiye-tafiyen Kirsimeti da sabuwar shekara, bukatu suna karuwa, 'yan kasuwa suna zuwa suna sayayya, hajjoji ana sayayya, ana tafiya za a ci kasuwar sallah, tunda wannan sallah ce.
Kuma dama yawanci ai kamar duk ƙarshen shekara akan ɗan samu.
Ana haka ai. To saboda hutu daga nan zuwa ƙarshen satin nan ni za ka yi min waya ka ce, "Eh, ka ga magana da ka gaya min gata."
Insha Allah. To alhamdulillah. To wani abin da shafi harkar mai, wani kira kusan za ka yi, tun da lokaci yana hararan mu, wani kira ne kake da shi ga al'umma, ga su yaran da ake ɗauka aiki da kuma jinsin dai wanda kuke wannan harka ta sana'ar mai gabaki ɗaya?
To. To ni kiran da nake yi shine yara matasa su rinka riƙe sana'arsu da kyau. Gaggawa da son jin daɗi ba nasu ba ne, komai lokaci yake samu. Lokacin da ya kamata ka ji daɗi in ya zo za ka ji daɗi. Amma magana ake ta yanzu ya za ka yi kai keeping kanka busy. Ma'ana yau ka wayi gari ka san inda za ka. Ai haka din akwai wanda zai wayi gari ma bai san inda za shi ba. To kai ka waye gari ka san inda za ka. Idan kana da 'ya'ya, idan wani ya zo maka ziyara, "Ina babanku?" "Babanmu yana can gidan man na Rijiyar Lemo yana aiki." "Ina babanku?" "Babanmu yana gidan man Fage yana aiki." To kaga 'ya'yanka ma sun san ina kake.
Gaskiya ne.
To shikenan, yau sai aka wayi gari ka sa son zuciya, ka ɗauki buƙatar da tafi ƙarfinka ka ɗora kanka. Ka zo an ce abin da ka rana sai kuma zo fi ƙarfinka. Ka zo kana aikinka, ka riƙe shi, kai masa riƙonsa kai kashi, an sallame ka, ka wayi gari da safe 'ya'yanka sun zo suna kuka, babu abin da za ka siya musu abin karyawa. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne.
Ka kai Gaskiya ne.
Kuma
Gaskiya ne, gaskiya ne.
mutanen mu su ce wai ai Allah ya dora mu ko kuma Allah ya sa ya nufin bana. A'a, kai ka dora kanka fa. Fi sabilillah, kana aikin ka kasa son zuciya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma idan ka haƙura, kada ita riba malam yar kankanuwa ce, duk wannan yake harkar mai ya sani.
Yar kankanuwa ce Alhaji.
Yar kankanuwa ce.
To ai wani sai ɗauka wani kuɗi kuke samu sa gashi nan duk inda aka yi mita cikakke sai ka ga gidan mai. Kuma ka ce riba.
Riba abin da yake sawa wasu daga cikin yara suke shiga wannan hali, za ka haka cinikin 100,000, cinikin 100,000 ɗin nan misali ka sai da lita 1,000 kenan da ɗan kaɗan. Lita da ka sayar, ina tabbatar maka lita wannan cinikin na 100,000 in ta ɗoro ba ci 3,000 ba, kai ba ci 3,000 ba, ba ma ta ɗoro ba ne, wallahi ba ci dubu uku ba.
A 3,000?
Ba ci 3,000 ba, a cinikin 100,000 ba ci 3,000 ba.
To.
To ba ci 3,000 ba.
A kuma ɗauka.
To ka gani, 100,000 ba 3,000 ba. To amma na 100,000 ba ƙaramin kuɗi ba ne.
Gaskiya.
Mala.
Gaskiya ne.
100,000 ba ƙaramin kuɗi ba ne, kuɗi ne mai yawa.
Gaskiya ne.
To wannan ita take sawa wasu daga cikin yaran mu suke shiga matsala.
To kaga mai gidan mai ba zai lamunci wannan ba Tunda ta da
Ba zai lamunci. Idan ka rinka haƙura, idan wancan in ka ƙyale shi, wancan ma in ka ƙyale shi, wancan ma in ka ƙyale shi, ai ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
Amma a banki muke karɓar kuɗi. Interest ɗin kowa ya san inda interest yake na banki a Najeriya.
Gaskiya.
Su to idan ba guda irin wannan, wani ba ka sai ka sauke ba.
To alhamdulillah. Masu kallon mu, kusan mun kawo yanzu gabar da za mu dakata insha Allah ta'ala, duk da kuma Alhaji insha Allah yana nan tare da mu domin za mu ci gaba da hira da shi a ɗaya gabar Da ya shiga yanzu gadan-gadan ita ce harkar jirage. Da fatan Allah subhanahu wataala ya mana jagora ya kuma taimake mu. Ba tare ɓata lokaci ba, muna godiya ga Alhaji da ya samu halatta wannan fili namu kuma ya fito mana da abubuwa daidai gwargwado. Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara taimako, ya ƙara bunƙasa ita wannan harka da ake yi.
Amin.
Abubuwan da ya sa aka buɗe ita wannan harka, kamar yadda Alhaji ya mana bayani, shine taimakawa al'umma. To Allah subhanahu ta'ala ya ƙara baku damar da za a ƙara tunanin yadda za a ƙara buɗe wasu hanyoyin da za a ƙara taimakawa al'umma ta yadda za su amfana, abubuwa su ƙara bunƙasa. Da wannan nake rufe wannan tabarma wannan shiri a wannan kari, da fata Allah subhanahu ta'ala ya mana gamdakatar. Ni da na gabatar da wannan shiri a maimakon shi wannan babban bako namu Dr. Alhaji Abdulmanaf Yunusa Sarina, da kuma ni da na jagoranci shirin na gabatar, Dr. Ibrahim Abdullahi Sani Rijiyar Lemo, nake mana fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان، مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. ضيفنا أهلا بك، هللت أنوارك، أنت بين أهلك قد نزلت دارك. أشرق النور وبان، مرحبا بمن